Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da safiya, fatan mun tashi lafiya. A daren jiya Lahadi, Real Madrid ta buga wasanta na bakwai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. An tashi wasan ne draw, wato kunnen doki kenan. Hakan ya jawo wa Real Madrid saukowa daga kan na ɗaya zuwa na biyu. Sun ba hakan kuma ya ba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona damar hayewa kan na ɗaya a cikin gasar ta La Liga. A yanzu haka Barcelona ita ce na ɗaya a gasar La Liga. Rabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta haye na ɗaya a cikin gasar shekara 2 kenan, tun lokacin Quique Setien rabonsu da su haye kan tebul a league ɗin La Liga. Barcelona tana da point 19, inda Real Madrid ma tana da point 19. Ba yawan point ne ya sa Barcelona ta haye kan league ɗin ba. Ta haye kan league ɗin ne saboda dalilai ƙwaya huɗu zuwa uku. Abu na farko dai, Barcelona ita ke da yawan gwalagwalai a cikin gasar ta La Liga gaba ɗaya, inda tana da goals ƙwaya 19 ne. Yawan goals ɗinta daidai da yawan point ɗinta. Madrid tana da point ƙwaya 19, sannan kuma tana da yawan goals ƙwaya 18. Abu na biyu da ya sa Barcelona ta haye kan league ɗin shine Barcelona ita ke da clean sheet, ma'ana ita ke da ƙarancin yawan goals a cikin ragarta. Sai abu na uku, ita ke da high goal scorer, wato Robert Lewandowski kenan, wanda a yanzu ya kasance yana da goals ƙwaya tara a cikin league ɗin La Liga. Sannan akwai abu na huɗu, Barcelona ita ke da top assist players, wato waɗanda suka ba da taimako wajen sa ball a raga. Akwai Ansu Fati, inda yana da assist ƙwaya uku, sai akwai Alex Balde, shi ma yana da assist ƙwaya uku. Duk da dai akwai masu uku uku da yawa a cikin league ɗin na La Liga, amma wannan na daga cikin dalilin da yasa Barcelona ta haye na ɗaya a cikin gasar. Akwai wani ɗan jarida da ake kira da Pro Madrid, ya tura saƙon taya murna ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin hayewa kan tebul da suka yi. Ya ƙara da cewa Barcelona su daina murnar sun haye kan tebul. Hakan ba zai daɗe ba, nan da sati 2 za su dawo kan tebul ɗinsu, su Madrid kenan. Tunaninsa idan aka buga El Clasico za su ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin. To wannan wasa dai ba a buga ba. Ka bari a buga, idan aka buga tukuna, in kuka ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid sai ka yi wannan maganar. A yanzu dai mu mun san cewa da wahala ku ci mu, duk da 'yan wasanmu wasu suna injury, wasu sun dawo ba su zama fit ba bare su buga wasan. Amma ba za mu ce komai ba sai har an buga wannan wasa an tashi mun gani. Amma ina so in tuna maka baya, season ɗin da ya wuce mun buga wasa da ku inda muka ci ku a gidanku 4-0, kuma insha Allahu bana ma za mu ci ku wannan wasan. So ba ma cewa komai sai an buga wannan wasan tukuna mun gani. Idan kun ci mu to za mu taya ku murna, idan kuma mu muka ci ku za mu yi murna sosai da sosai. Dama hakan muke buƙata. Ina fans ɗin Barcelona? Idan kun ji daɗin wannan labari da na kawo muku a safiyar yau Litinin, to ku je comment section ɗina ku yi comment, sannan ku danna liking, sannan ku yi sharing ɗin wannan video. Na gode sosai da sosai. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki. Mu huta lafiya.
I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. You told her that you would stay. You made me feel the same way. What goes around comes around, that's what I always say. I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on.